Da sauraron tashar NTA Hausa, barkanmu da sallah. Ga takaitattun labarai wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan karanta a yau Talata 18 ga watan Mayun shekarar 2024. A ci gaba da bukukuwan babbar sallah, an gudanar da hawan bariki na babbar sallar bana wanda masarautar jihar Katsina kan gudanar a duk lokacin da bukukuwan sallar, inda hakimai da dagatai kan yi hawa zuwa fadar mai martaba Sarkin Katsina. Wakilinmu Abidi Nusa ya halarci wurin, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Hakimin gundumar Wagini, kuma ɗaya daga cikin gundumomin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar.
Wannan sautuka ne na mahaya dawaki da 'yan tauri da makaɗa da masu busar algaita a yayin da suke gudanar da hawan bariki. Hawan bariki ya kasance wata daɗaɗɗiyar al'ada a masarautar Katsina wadda aka fara tun a shekarar 1907, yayin da wanda ya kafa gidan sarautar Sulluɓawa, wato Sarki Muhammadu Dikko, ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan Turawan mulkin mallaka na lardin Katsina a rana ta biyu bayan sallah.
Manya-manyan hakimai da suke cikin wannan rumfa suke tarbar mai martaba da Alhaji Mohammed da isowa a gidan gwamnati, wato gidan Alhaji Sa'idu Gwamna.
A yayin hawan barikin, Sarkin Katsina yakan jagoranci sauran hakiman masarautar Katsina da ma wasu daga cikin masu riƙe da sarautar gargajiya domin gaisuwar sallah ga gwamna. Sannan tawagogin hakiman da ma tawagar sarkin su tashi daga tsohon gidan gwamnati, sannan su bi wasu hanyoyi a cikin birnin Katsina. A bisa al'ada, dubun dubatar mutane ne daga ciki da wajen jihar Katsina kan tattara a gefen hanyoyi domin kallon wannan hawa.
Ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma al'ada ce mai kyau ganin cewa tana ƙara danƙon zumunci tsakanin gwamnati da kuma masarauta, kuma hakan yana nuna cewa al'adar Katsina al'ada ce mai kyau wadda al'umma sukan so su gani.
Ni ban yi mamaki ba ganin yadda ainihin hawan sallah na wannan shekara, ba musamman babban sallah ɗin nan, ya inganta, ya yi kyau. Hakiman da magadansu suka fito ainihin fitowa ta sosai sosai wadda ke nuna ainihin tarihi na gidajensu, kamar yadda mai martaba girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kira a gare su a cikin ainihin lokacin bukukuwan sallah karama da aka yi.
Hawan bariki irin wannan na rana ta biyu bayan sallah wanda sarki ke zuwa gidan gwamnati ya haɗa da gwamna, abu ne wanda tarihi ya nuna cewa Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, wanda Turawa suka naɗa 1907, shi ya fara wannan, shi ya ƙirƙiro wannan.
Wannan sallah tana da ɗimbin tasiri wajen kawo ci gaban tattalin arziki da kuma raya al'adu da tarihi na Katsina.
A bisa al'ada, hawan barikin yakan ƙare ne a ƙofar Soro, inda hakiman sukan kai gaisuwa ga mai martaba sarki, abin da al'ada akan kira da suna jafi. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
A garin Daura ma ana ci gaba da bukukuwan sallah, inda akan yi hawan magajiya a fadar sarkin Daura, wadda tsohuwa kuma sananniyar al'ada ce. Kuma hawan ya samu bakuncin baƙi da al'ummar garin, inda mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari ta kasance a gurin kallon hawan. Wakilinmu Aliyu Rabi Aliyu ya ba mu rahoton cewa mai riƙon muƙamin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawan Jobe ya jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na bunƙasa ɓangaren al'ada a jihar. Ga rahoton.
To, ga dukkan alamu ce ta
Hawan Magajiya wata mahaɗa ce da take haɗa duk wani Badauri da yake a nesa ko kusa domin ganawa da 'yan uwan juna, sannan a hannu ɗaya a yi shagulgulan sallah tare. Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar shine yake jagorantar hakimai da sauran masu riƙe da sarauta haɗe da mahayansu da zagage da makaɗa wajen zagayawa a cikin birnin Daura domin amsar jinjina daga wurin al'ummar gari, kafin daga bisani ya iso Ƙofar Soro inda yake amsar gaisuwa daga hakimai da mahayansu wadda aka fi sani da jafi.
Da shi riƙe da wukan yanka rataye da takobin baya jidda. Magada ɗan turawan Daura, hakimin sarki zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina wanda ya
Muƙaddashin.
Muƙaddashin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya bayyana gamsuwa da tsarin hawan sallah a masarautar Daura, sannan a hannu ɗaya ya yi roƙo ga al'umma da a ci gaba da ba su goyon baya wajen samar da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar Katsina.
Don haka muna kira ga al'umma ta taya mu addu'a domin Allah ya taimake mu mu kawo ƙarshen wannan ta'addanci, domin al'ummar jihar Katsina su samu su koma cikin hayyacinsu, a koma a rungumi sana'ar noma da kiwo wanda muka shahara a kanta.
Na ji daɗin ganin yadda yara gangana na suka fito da manya da kuma manyanmu da tsofaffi wanda suke gaba da mu da suke koya ma yara masu tasowa yadda ake hawan sallah, yana jan ra'ayinsu su san al'adunmu na gargajiya da kuma muhimmancin sallah. Dama an san shi addinance, amma a cikin al'ada kamar hawan sallah yana da muhimmanci.
To gashi nan mutane na ta zuwa, wasu hakiman suna nan suna zuwa as we so insha Allah dai za a gama lafiya, abu ya kyau sosai.
Hawan Magajiya ana yin sa ne a rana ta biyu da yin idin sallah babba a wani yunƙurin karamci ga mata waɗanda suka bayar da gagarumar gudummawa wajen samuwar tarihin daular Daura da kuma masarautun ƙasar Hausa. Aliyu Rabe, labaran NTA.
A ci gaba da shagulgulan babbar sallah, wata ƙungiyar jin ƙai da ke ƙasar Turkiyya mai taken Darul Arqam Sulaimaniya da ma wasu ƙungiyoyin taimakon al'umma da haɗin kan ma'aikatar zakka da waƙaf ta jihar Sokoto sun samar da yanka dabbobi sama da 2,500 domin rarrabawa al'umma. Wakilinmu Lawal Salihu Sabon Birni ya ba mu rahoto akan yadda al'amarin ya gudana, ga kuma rahoton.
Saniya 2,500 da raƙuma guda 35 ne dai aka tanada tare da yankawa, wanda ƙungiyar nan da ba ta gwamnati ba mai agajin taimaka ma al'umma ta samar ga al'ummar Sokoto domin raba musu naman dabbobin da aka yanka. Waɗanda suka amfana da wannan karamcin dai sun haɗa da waɗanda suka rasa matsugunninsu, da marayi, da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, da ƙungiyoyin addini, da kafafen watsa labarai, haɗi da ma'aikatan gwamnati, da kuma gundumomi fiye da 80 da ke jihar nan. Wannan dai na da manufar ganin cewa an daɗaɗa ma rayuwar waɗanda ba su iya yin layyar, domin ganin cewa su ma an dama da su a bukukuwan na sallar layya ta bana. Shugaban hukumar zakka da wakafi na jihar Sokoto Muhammad Lawal Maidoki ya yi ƙarin bayani game da karamcin.
Muna kira ga sauran waɗanda Allah ya wadata su yi koyi da irin waɗanda ayyuka na alkhairi domin wadata mu mutane masu mabukata da abin da suke so sadda suke so ne. Da irin wannan rana ba abin da za ka yi wanda ya kai layya, kuma kahin dabban nan jininta ya kai ga ƙasa Allah ya gafarta maka zunubanka.
Haka zalika wasu masu hali a cikin al'umma waɗanda suka haɗa da musulmi har ma da waɗanda ba su musulmi ba sun tanar tare da yanka raguna da shanu ga yara da mata domin ganin cewa su ma sun samu damawa kuma tare da nuni ga soyayya da haɗin kai a cikin al'umma. Uban ƙasar Gagi Sani Umar Jabi da sauran waɗanda suka amfana da wannan karamcin godiya dai suka yi ga waɗannan bayan Allah na irin wannan karamcin da suka yi zuwa ga al'umma har dai gajiyayyu daga cikinsu, tare da roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya saka musu da alferinsa. Wurare uku ne dai aka tanada domin raba naman na dabbobin da aka yanka, waɗanda suka hada da Darul Arqam da kuma mazaunin hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto, haɗi da Sulaimaniya. Da dai naman an raba shi ne a ƙarƙashin jagorancin kwamitocin da aka haɓaka ƙarƙashin kulawar shugaban hukumar zakka da wakafi na jihar Sokoto Muhammad Lawal Maidoki. A kowace shekara dai irin waɗannan ƙungiyoyin sukan yi irin wannan karamcin zuwa ga al'ummar jihar nan a lokacin sallar lariya domin inganta rayuwarsu don su ma su samu jin daɗi a rayuwarsu na bukukuwan sallar ta layya. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
Al'adar gashin nama a lokacin bikin babbar sallah sananniyar al'ada ce a yankunan jihar Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma wasu ɓangaren ƙasar Nijar, inda sukan bayyana hakan da ya fi sauƙi wurin rabawa kuma naman ya fi musu daɗi a haka. Wakilinmu daga jihar Sokoto Aliyu Muhammad Kawaye ya tattauna da wasu al'umma dangane da irin wannan al'ada, ga kuma rahoton nasu.
Gashin naman dabbobin da aka yanka a gargajiyance a ranar sallah ya kasance wani abin alfahari ga yankin arewa maso yamma, musamman yankin Sokoto, tun da daɗewa, wanda ake yi a ɗaya daga cikin lokutan bukukuwa na al'ummar musulmi. Ana farawa ne da tsarin fiɗa, da cire kayan da ba tsoka ba, gangar jikin da ake kira taraini ana kafe ta don yin gashi irin na gargajiya don rarraba naman washe gari. Masu yin gashin sun ce suna jin daɗin aikin da aka gada kaka da kakanni a kowace shekara.
Waɗanda na iya za su zo su sa wuta sai ta tashi ta fara kwantawa, sannan a ɗauko nama a kama a aza shi gehe-gehe ana tsara shi. Daidai wuta ta yi sanyi, kaga zahin zai kai mai sannu-sannu har ya nuna.
Akwai irin jihohin da a ƙetare irin su Kano, Jigawa, wasu jihohi da ake musu ba su irin haka nan, sai dai su rataye nama haka in yi abin ga. To kaga mu nan nama ko daɗin yahi an ka soya shi in an kai mai gashin ga.
Yawancin nau'ukan dabbobin da ake yankawa a nan raguna ne da shanu, kuma abin da ya fi jan hankali a cikin wannan al'ada shine yadda ɗaiɗaikun mutane a cikin unguwa suke haɗa dabbobinsu don gashi, wanda ke nuni da ƙulla alaƙa mai kyau a tsakaninsu.
To wannan abu shi kanshi yana ƙara danƙon zumunci, saboda ya nuna cewa abinka ba naka ne ba kai kaɗai, wanda ma bai yi layya ba zai samu naman layya ya ci har ya ƙoshi da shi da wannan lokacin.
Raba naman a washe gari na da matuƙar muhimmanci wajen haɗa kan 'yan uwa da maƙwabta da mabukata.
Gashin da aka yi shina da alfanu. Kamar yanzu kaga naman sa, in an gasa shi an ka soya shi, yahi a zafa, yahi a soya shi dai. Yana ɗanye a soya shi, gwamma a gasa shi sannan a soya. Haka ma naman rago. Gara a gasa su ya tawaye ya tsane a soya. Duk da test yahi.
Al'adar gasa naman layya na ci gaba da samun karɓuwa a yankin arewa maso yamma duk da irin canje-canjen da zamani ya kawo. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
An gabatar da sallar babbar Idi cikin lafiya a jihar ta Yobe, inda dubban jama'ar musulmi ne suka fito domin gudanar da raka'a biyun da ake yi ta sallar Idi. Wakilinmu Baba Gana Kolo na ɗauke da cikakken rahoto.
Da safiyar yau al'umma musulmai suka hallaru a filin Idi na Phase 1 da ke nan garin Damaturu, fadar jihar Yobe, domin halartar sallan Idi na babbar sallah na wannan shekara ta 2024. Limamin da ya ja sallan, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya zayyana cewa akwai ɗimbin lada ga duk wanda ya yi sallan yadda ya kamata.
الله أيها المسلمون في ضحاياكم وأعلموا رحمكم الله إنما يتقبل الله من المتقين وقال رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ya kuma kirayi masu hannu da shuni da su yi amfani da wannan dama wajen taimakawa masu ƙananan ƙarfi a daidai wannan lokaci na buƙata.
Hudubanmu na biyu, mun ji hankalin musamman malamanmu da shugabanninmu mu ji tsoron Allah. Ƙasar nan tana buƙatan addu'a, tana buƙatan kuma shugabanci na gari da kuma tsaye da gaskiya da adalci da tausayi ga al'umman da muke jagoranta. Saboda haka hudubobinmu ya ƙunshi waɗannan abubuwa ne a taƙaice, wa inna ma mun jawo hankalin al'umma game da muhimmancin layya da hadisan da suka zo akan layya da kuma falalan da cikin ainihin wato yankan layya.
Wasu daga cikin al'ummar jihar Yobe da suka zanta da manema labaranmu na NTA sun zayyana farin cikinsu dangane da yadda aka gudanar da sallar babban Idi lamin lafiya a faɗin jihar.
Alhamdulillah, sallah da ko ina da ina jama'a sun yi tururuwa, sun fita, sun je sun yi idi lafiya kalau, sun dawo gidajensu lafiya kalau.
Alhamdulillah, babbar sallah ta gudana a nan Yobe a dukkan filin idi lafiya kalau. Ko ina kuma an gama lafiya tun daga farko, tun daga mutane daga gidajensu har suka isa wajen filayen idi nan, an je lafiya, an kuma yi sallah lafiya kalau.
Saƙo na musamman da wannan rana ke ɗauke da shi shine tunatar da al'umma cewa a yayin bikin sallan ana taimakawa al'umma domin ƙara ƙarfafa zumuntaka a tsakanin juna. Daga Damaturu, Baba Gana Kulo, labaran NTA.
Masu kallo, takaitattun labaran kenan wanda ni Aisha Abubakar Muhammad na karanta.